Ji Barhamu, wa hal yata'atta hubbu ghayra Muhammadin? Wai daman ana son wanda ba annabi ba? Yace fa hubbu suwal mahil amayat wal fusu, san wanda ba annabi mu kanta ce da fasikanci. Sara, Sara ya tafi bisirri kuma lisirri wahdahu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sara lisirri bisirri wahdahu. Ya tafi lisirri, wajen sirri. Annabi wajen sirri ya je. Kaga kakkace a can ya kwaso sirrin, sai ce a bi sirri, da sirri ya tafi, ba guzuri yayo ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. In ba ku fahimta ta, zan mutu ba. Kuna ganewa? Sarali sirri, ya tafi wajen sirri, ba zuwa yayi nemo sirri ba, ba ziyarar neman madadi ba ta ya karɓa kalla, ba madadi ya je nema ba, a'a, tammi Allah ya yi annabi. Kai, Sayyidina Ali ma ya ce ko a buɗe wuta ko a buɗe aljanna ya cika. A buɗe wuta, a buɗe aljanna, ba zan ƙaru ba, ba zan ragu ba. Sayyidina Ali ya annabi Muhammadu ya je gurin Allah ba neman madadi ba. Sarali sirri, ya tafi wajen sirri game bi sirri wahdahu. Ya ce ya aka yi gane? Sai ce la kaifa, la kaifa dana duna kaifi. Ya kusanci Allah, ni ma ban sanya aka yi ba, ku tambaye ni. Ya ce me yasa? Ya ce saboda sanin hakan ya gaji da zukatan duk wanda ya san Allah. Duk wanda ya san Allah bai sanya aka yi ba, saboda tun a tafiyar ya mantar da arabai, ba magana wani arabi balle ya gane me aka yi. Ai Jibril ne ya raka annabi, ba Jibril bane? Ba Jibril bane? To tambaya, Jibril ne, Jibril ne kuma Jibril tafiya yake, tafiyar ruhi ko? Saboda inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alf shahr, tanazzal malaikatu war ruhu, ar-ruhu ala Jibril. To ga haske ga ruhi, za a yi tafiya. A zahiri ne ya fi gudu? Menene ya fi gudu? Da ruhi da haske, menene ya fi gudu? Ruhi ya fi gudu. Kun kare yanzu ruhin ka kawai anan sai ganka kaka a Madina, haka ne? Kana can, to kawai ya harba ka. Yanzu ruhin ka kawai zai kai ka gari kaza, guri kaza. Haske kuma yanzu akwai inda in ka kure hasken za a je kuma duhu za a gani, haka ne? To shi annabi sunan shi nurul lahi. Qad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin. Haske ya zo min Allah, annabi Muhammad kenan. Yau kuma ga Jibril ruhu, za a yi tafiya ruhi da haske dan a tabbatar da kai cewa annabi ba hasken bane kuma ba ruhin bane. Ma'ana ya shiga halarar haske ya gama da ita, ya bi halarar ruhi ya gama da ita, ya wuce duk wata hadaratu kulluha nafatat. Sai aka yi tafiya da haske da ruhi. Shi Jibrilu da fuka fiki yake tafiya, shi kuma Buraka ya hau. Wanda zai rakiya waye a gaba? Wanda za a raka da wanda zai rakiya? Ba wanda zai ba wanda za a raka ba shine a baya, mai rakiya shine a gaba, ba shi ya san gari ba. Shi kuma Jibril a tafiyar sai ya dawo baya, annabi ne a gaba. Ya san inda zai je, ya san inda zai je. To amma da an gama tafiya da Jibril, Allah ya ce ba da shi aka yi ba. Sai yaya? Sai yaya? An gama tafiya da Jibril, Allah ya ce shi yayi tafiyar. Subhanallazi asara bi abdi. Sarki ya tabbata ga ubangijin da ya tafi da bawansa laila, cikin dan wani dare, min al-masjid al-haram, daga masallacin Makka, ila al-masjid al-aqsa allati barakna hawlahu linuriyahu. Ba annabi Muhammad ba, ai shi al-makan gurin, linuriyahu, dan a nuna wa gurin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni gurin da a nuna wa annabi Muhammad.
Kai, ba annabi ne je kallo ba, an kai annabi ne gurin dan gurin ya ga annabi. Linuriyahu min ayatina, hu ad-damir yaudu ila aqrab minhu, damiri yana komawa gurin na kusa. To hudin al-makan, shi masjidul aqsa wa ma hawlahu din za a nuna wa isar afdalu khalqillahi Muhammadu. Bai taba ganin wani ya wuce nan ba.
To shi gashi nan ya zo. Al-anbiya'u jami'uhum ahya'u lamma ata bayt al-muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi wila'u. Kana al-imam ya ja sallah kuma ya tafi can ma ya ja sallah. To me ya karbo? Ya karbo sallah. To a nan wata sallah yayi? To wace siga yayi ta? Dan garin Ali, tambaye ku nake. Na'am, sallah ya je karbo ko? Sai da ya ja gaba shi sallar. To kafin ya tafi yayi sallah wace iri yayi? Na'am, annabi kenan, annabi kenan. Ai sallar ma rayuwar annabi take faɗa, ko ba rayuwar annabi take faɗa ba? Raka'a nawa ce sallah? Ba guda a guda nawa ce sallah? Ba guda biyar ba ce? Me take na farko? Ba asuba ba? Ana gaya ba annabi zai rayu a gari guda biyu, zai rayu a Makka, zai rayu a Madina, shikenan kawai. Ko ya rayu a wani gari? Daga Makka sai Madina, ko ba haka ba ne? Sai me ta rage a sallah azhar? Raka'a nawa ce? Huɗu. Biyar sau huɗu nawa? 20. Ga al'asar ɗinka, biyar sau huɗu 20. In kaɗa 40. An aiko annabi yana shekara 40 da wata 6 da kwana 10 ranar Litinin. In ka tsallaka isha, raka'a huɗu ce, 20. In ka haɗa da azahar da la'asar nawa? 60. Me ya rage maka a sallah magariba? Raka'a nawa ce? Uku. Shekarar annabi nawa? 63. Shike. Rayuwar annabi take karanta maka. Shi yasa shi annabi, ko ka yadda ya isa ko kar ka yadda ya isa, ko ka faɗi girman shi ko kar ka faɗi girman shi, ko ka faɗi isar shi ko kar ka faɗi isar shi, ko ka koɗa shi ko kar ka koɗa shi, ko ka yabe shi ko kar ka yabe shi. Sai ya ce: أبى القلب إلا أن يكون متيما حريف غرام بالنبي مهيما أبيت بليل التم ساران منشدا لذكر الذي قد دابا. Sai ce ne wata an goma itaman a nan aka gama diwani. Inda wani abun a gaba kawo, ina wasu na diwani, in akwai wani abu gaban nan gurin ya kawo.
Babu wallahi.
Ɗaba bada'an wa maktaman. Shehu ya zo ya faɗi ne, ya cire rawani, sai ya faɗi gaban annabi, ya ce: na zo cin arziki ne, ba zuwa ne in yabe ka dan a san ka ba, ba zuwa ne in yabe ka dan a so ka ba, ba zuwa ne in yabe ka dan yabo na ya tsarkake ka ba. A'a, kai ɗaba bada'an, a farko ka fi uban kowa tsarki, wa maktaman, a ƙarshe ka zarce uban kowa matsayi. To wane yabo ne zai yabe ka? Kuma duk wasu hali muqaffa mazillatun wa mailun fa kullul madahi fihi. Sai ce mujamma'a ba ajma'a ba. Mujamma'a dan diwani nake nema yau, halar diwani na shiga. Mujamma'a, me yasa shehu ya ce mujamma'a? Lifa Sunusi, me yasa bai ce ajma'a ba? Fiye ajma'a zai ce ko mujamma'a? Shehu ya ce mujamma'a, ya ce mujamma'a ne, annabi kadai za a iya gaya haka. Yana nufin shi annabi abin yabansa yana cikinsa. Duk wanda za ka yaba, kai za ka ɗauko abin yaban ka zo da shi. Shi kuma annabi zuwa za ka yi sankan fakitin, ka kalle shi, ka koɗa shi, ka tashi ka tafi. Me yasa? Saboda idansa, shi annabi idansa kawai, da idansa yana kallon kansa da kansa. In annabi zai kalli tafin kafarsa, baya buƙatar sai ya dago, ta cikin idansa ya ranar suhu bi ainihin ra'afi, kuma ya kalli gaba, ya kalli baya. Wannan wayar ba ta kallon gaba, ba ta kallon baya, amma in gaba take kallo, baya tana yi? In baya take kallo, gaba tana yi? To shi annabi yana kallon gaban, yana kallon bayan alhaza guda ɗaya. Kallon gaban baya har ɗaya mai kallon baya. Wallahi, wallahi, a id nazara bil kalki ta'alan bi annahu ka Ahmad lan yunsha wala huwa yunsha. Ka ƙara kallon ka tun a halitta, za ka san irin annabi Allah ne, irin annabi ba za a yi ba. Ya za shehu ya kalli duniya ya gaya musu, ya ce ayan nasu, ba magana yake da yan dariƙa kawai ba. Shi yasa ya ce annasu. Ka san Qur'ani ya ce annasu yana nufin kafirai da musulmai. In ya ce mu'minuna yana nufin mu'minai, in ya ce kafiruna yana nufin kafirai. Amma in ka ji annasu, da kowa ake. Shi yasa shehu ya ce ayan nasu, ya ku mutane duka, duk ku zo ku ji ni. Kallul hazala, ku kyala wasa da shirme, waqafu Muhammadan, ku zo ku tsaya gaban annabi Muhammad. Wa illa, in ba ku yi haka ba, injiwa inji Barham, tarawuni dahar jaddu bara'i, tsawon zamani kun yi nan, na yi nan.
Hey, da Muhammad.
In kara ba wani wa hal yata'atta hubbu ghayra Muhammadin? Wai da man ana san wanda ba annabi ba. Yace fa hubbu suwal madi amayat wal kufu San wanda ba annabi mu kanta shi da fasikanci. Ko in ƙara maka? In ƙara maka? Sabilu salamin biktifa'i siratahu huwa.